Huɗubar mu tana magana akan cutar ƙeƙasar zuciya da ta same mu. Kusan yanzu mutuwa ba ta zame mana wa'azi, akan gawa ake sata. Wa kusan Alƙur'ani ko yayi magana ba a ji. Saboda haka mun kawo wani level wadda wallahu a'lam. Kila abin da Allah ya faɗa ma Ahlul kitabi shi yake son ya samu wannan al'umma. Fatala alaihim al'amadu faqasat qulubuhum. Zamani yayi tsawo, sai muna ganin mutane suna ganin kamar in an mutu ma kawai wanda ya mutu shi ya jiyo, damuwarsa ce, ba wani abu. Kamar haka muke son mu dawo, tunda mutuwar da Annabi ya ce za ta zama wa'azi yanzu ba ta yi. A zo a shimfiɗar da mutum, a kwantar da shi, za a yi masa sallah. Wai a filin da za a yi ma ɗan uwa sallah za a raka shi akhiru lahaza, gani na ƙarshe. Amma a lokacin a cikin musulmi wanda ya zo wai dan ya sallar ake cewa mutane kowa ya kula da wayarsa kuma a kula da aljihu. Ya jama'a, an kai duk inda ba a son a kai kuma an kai. Ita ce gaskiyar magana. An kai inda duk ba a son a kai kuma an kai. Wa'azi na biyu mai magana shine Alƙur'ani. Shi kan ma tun baya ba aka daina sauraronsa. Da yawa mutane in son zuciyarsu ta zo ba ruwansu da Alƙur'ani, kawai abin da su za su samu kuɗi a kansa suke, ba ruwansu. Kuma dama Annabi ya ce wa'azin guda biyu ya bari, daga Alƙur'anin sai mutuwar. To yanzu duk sun daina. Saboda haka cutar ƙeƙasar zuciya ta same mu. Wannan ita ce gaskiyar magana. Kowa a inda yake baya tausayi. Baka tausayin na ƙasa, na saman ka baya tausayin ka. Masu mulki a sama ba sa tausayin kowa, kansu kawai suka sani, daga matansu sai 'ya'yansu, sai waɗanda suka jibinci sun musu ihu ko sun yi musu rasar kunya a gabansu ko sun shafa shuni lokacin neman mukami a gabansu. Su kawai suka sani. Sauran talaka ba ruwan kowa. Shi kansa talaka in ka ɗauki wani abu ka danƙa masa ya ba ma ɗan uwansa, cutar ɗan uwansa zai. Saboda haka babu wani magana, sai dai a jira kawai Ubangiji ya hukunci. Saboda duk abin da ɗan adam ya shirka shine zai girba. Wannan rayuwa ta zama abin da ta zama. Shi yasa huɗubar tana kuka, tana kuka akan ƙeƙasar zuciyarmu. Zukatanmu sun ƙeƙashe. Ya jama'a, kowa cuta yake son yi. Sai ɗaiɗai illa man rahim. Sai ɗaiɗai. Wai har mamaki ake yanzu dan ka tsinci kuɗi ka kawo. Har mamaki ake. Ai ta ɗora ka a duniya ana nuna kawai ga wani mutum ɗaya. Manzo Allah ya yi gaskiya da ya ce wallahi za ka yi tafiyar wuni guda a cikin al'umma ta nan gaba baka samu mai amana ba. An kai wannan lokacin. Tunda yanzu mutum tsintuwa ya in ya kawo, wai mamakinsa ake. Mamaki ake. Kuma fa wajibinsa ne ya kawo. Wajibinsa ne. Wajibinsa ne. Amma wai mamaki ake yanzu har wai kai tsintuwa ka zo da kuɗin. Wani mamaki ma ake. Mamaki ai ta ɗora ka a Facebook a duniya. Ana ta mamaki. Kun ga maganar manzo Allah ta zo kenan cewa za a yi tafiyar wuni guda ba a samu mai amana ba. Wallahi manzo Allah ya ce za ka shiga anguwa kai ta tambayan gidaje, za ka tsallake gidaje da yawa, in ji manzo Allah, baka samu gidan da ake da amana ba. Kowa ka bashi amana zai ci. Mun shiga uku. Wallahi zamani ya ritsa mu kuma zukata sun kekashe. Mun shiga uku. Domin Allah ya kwatanta gara duwatsu da zukatanmu, gara dutse. Inda ya ce dutsen akwai wanda yake fitar da ruwa ana sha. Kai zuciyarka banda bala'i ba abin da take fitarwa, ba ta da ƙanshin ni'ima, ba tausayi, ba sanyi a cikinta. Haka masu mulkin, haka talakawa, haka kowa da kowa. Godiya ta tabbata ga Allah a bisa kyautatawarsa, jinjina da godewa a bisa muwafaƙarsa da baiwarsa. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, wanda ba shi da abokin tarayya sai shi, sai shi kaɗai, tare da girmama sha'aninsa. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, wanda ya kira zuwa ga yardar Allah. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan manzo tare da sahabbansa da ƴan wato da ƴan uwansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar sakamako tare da sallamawa.
Bayan haka, ya ku mutane, ne muku wasiya tare da kaina da jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, mabuwayi da ɗaukaka. Ku ji tsoronsa shi Allah Tabaraka wa ta'ala matuƙar jin tsoro. Ku yi riko da musuluncin da ya ba ku, domin ita ce igiya mafi ƙarfi, mafi ɗaukaka. Ku yi makanku hisabi kafin wato a muku hisabi. Ku auna ayyukanku da shari'ar Alƙur'ani ku gani. Ku yi ado da kawunanku da kyawawan ayyukanku, domin ranar da za a bijiro da ku a wajen Allah ku karɓi sakamako mai kyau. Ubangiji yana cewa a wannan rana za a fito da kowa, babu wata rai da ta isa ta ɓoye wani abu wanda ta aikata mummuna, komai zai bayyana a wannan rana. Mai hankali dai shine wanda ya bautar da kansa, ya yi aiki kuma dan bayan mutuwarsa, domin ya girbi alheri bayan mutuwa. Kashashe, lalatacce kuma taɓaɓɓe shine wanda ya bi son zuciyarsa a cikin wannan rayuwa ta duniya, sannan kuma ya yi ta burin da ba zai samu abin da yake buri ba. Ƙur'ani yana cewa, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ma kowace rai ta kalli abin da ta gabatar domin gobe, don shi za ta girba. Ku ji tsoron Allah, domin Allah Tabaraka wa ta'ala mai ba ku labari ne da abubuwan da kuke aikatawa. Ya ku musulmai, babu shakka zuciya ita ce mafi ɗaukakar gabbai, kuma dukkan gabban jikin ɗan adam zuciya ita ce mafi girma. Sannan zuciya ita ce santa wadda Ubangiji yake kallo dukkan abubuwan da ɗan adam yake yi, kuma nan ake tara su kuma ake kallon su. Allah ya sanya zuciyar ɗan adam a lokacin da ya halicci ɗan adam ta zamanto jaka mai tattara alheri, kuma jaka wacce take tattara shiriya. Ta zamanto jaka ce wacce take tuna Allah Tabaraka wa ta'ala, jaka ce wacce take aikata aiki domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma jaka ce wadda take sane da tafiyar ta zuwa wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ta sani ita ce jagora wadda take jagorantar dukkan gaban ɗan adam da sauran dukkan jikinsa gaba ɗaya. Ko kuma a ce Allah ya sanya wannan jaka ta zamanto, wato zuciya ta zamanto ita ce jaka ta matattarar sharri ma ɗan adam, wanda bai da tunani sai sharri, kuma baya aikata komai sai fasadi. Ya rabkana daga barin tuna Allah, jaka ce wacce ta kawo masa rabkana daga barin tuna Allah Tabaraka wa ta'ala. Jakar da take sa shi ya aikata aiki dan shedan, kuma ya tafiya mai nisa dan yada gulma da annamimanci da bata tsakanin mutane da yada sharri a bayan ƙasa, wannan jakar haka take sa shi. Dan haka ya zamanto daga cikin mafi yawan addu'ar annabi, yakan yi addu'a ne yana cewa, ya mai juya zukata, ya Allah Ubangiji, ka tabbatar da zuciyata akan yin addinin ka, ya Allah, da ya maka biyayya. Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi kuma ya hassana shi. Ya ku bayin Allah, ku sani zuciya dai tana da rayuwa kamar yadda jiki yake rayuwa ya samu lafiya, haka nan take rayuwa da lafiya ko kuma ta zamanto ba ta da lafiya. Balma ba haka ba, ita zuciya ita ce mafi girma kuma mafi kyawun jikin da ya kamata a ce yayi kyawu kuma yayi girma. Saboda haka tana da cututtuka iri daban-daban kamar yadda jiki yake da cututtuka irin nasa. Balma ba haka ba, cututtukan da suke cikin zuciya su suka fi zamantowa ke kasuwa da kuma cewa matsaloli iri daban-daban. Wannan zuciya ita ce ta kai mu ga halin da muke ciki a irin wannan ƙasa, wanda kowa ya zama bai tausayin ɗan uwansa, kowa baya rangwanta ma ɗan uwansa, buƙatarsa dai ya samu, ko da rabon wani ne zai rayu a kansa. Wannan ku haka shugabanninmu suke, haka mu ma talakawan muke dukkan mu gaba ɗaya. Gwargwadon yadda zuciya take da kyawu, haka jikin yake rayuwa da kyawu, haka kuma gaban, haka rai kuma yake tafiya a bisa kyawu. Don haka in zuciya ta yi kyawu, sai ya zamanto ayyuka sun yi kyawu, sannan kuma da wannan jikin sai ya samu daraja maɗaukaka a gurin Allah. Da kyakkyawar zuciya ne ake samun gafartuwan kurakuran ayyuka da ɗan adam ke aikatawa na kurakurai. Gwargwadon yadda zuciya ta ɓaci da yadda take hukunta sauran gabbai, hakan nan suke mata biyayya, sai kaga zuciya ta ɓaci, jiki ya ɓaci, sauran ayyuka dukan sukan zamanto ba su da kyawun gani, sannan ruhin ɗan adam sai ya gurɓace ya ɓaci, sai ya zama banda mugunta ba abin da ke cikin wannan rai, babu buƙatar taimako, babu rangwantawa, babu tausayawa, babu ƙaunar juna. Babu shakka hatsari ne mai yawan gaske. Babban hatsarin rashin lafiyar zuciya shine mafi ƙiyayyarta, shine ya zamanto cewa zuciyar ta samu ƙeƙasuwa. Wa'azin da manzon Allah ya ce a yi mata, in an mata ba za ta wa'azantu ba. Ɗan adam yana ganin gawa amma yana sata a jikin gawar.
Ɗan adam yana kallon an shimfiɗar da ɗan adam cikin likafaninsa kuma yake sata akan sallarsa. Kaito da irin wannan zuciya da bata da alheri kuma bata wa'azantuwa da mutuwa. Ballantana kuma kai maganar ayoyin Alkur'ani, in sun yi magana su kan dama shikenan an rufe an gama. Mutuwar ce dai wadda tafi ƙarfin kana kallo ɗan uwanka ne yanzu ya mutu, amma a kansa kake sata kuma kake lalube shi ka sace masa kaya, kuma abin bakin ciki kai ta helar wai ya mutu bayan ka gama sace duk kayansa. Ina imani? Dole ne zuciya ta gadar maka da munanan abubuwa, kuma dole ka girbi mummunan sakamako ranar tashin alkiyama. Saboda haka dole duk wanda ya mu'amala da kai da irin wannan zuciya ba zai ji daɗi ba, domin ba ka da aiki sai gallazawa mutane, sai cutar da mutane, sai kuma matsa musu, sai kuma fito da abubuwa waɗanda za su zamanto masu cutaswa. In an ma magana kuma kafi kowa bijirewa, ba ka son gaskiya in an gaya maka, ba ka da khushu'i a wajen Allah, kuma ba ka jin komai a cikin zuciyarka. Damuwar al'umma ma ba su dame ka ba, damuwar musulmai ‘yan uwanka ba su dame ka ba, raɗaɗi na raunana waɗanda ba sa iya taimakon kansu gajiyayyu baya ratsa ka, miskinai da suka zamanto suna da buƙatar tausayi duk ba ruwanka. Kai ko bane yayi yawa a kanka, babu shakka bane yayi yawa a kanka, bane yayi yawa a kanka da irin wannan zuciya taka. Kai hatta wasu makusantanka ma ba sa jin daɗi, waɗanda kila aiki kuke tare da su ko kai kasa su aikin ma ba sa jin daɗi, saboda tsabar ƙeƙasar zuciyarka da irin abubuwan da kake munana. Wannan ya sa an gusar maka da ni'imar da duk kake da ita. Ga ka da kuɗi, watakila ga mulki, ga komai, amma duk da haka kana cikin bala'in musifa, domin ni'imar jin daɗi saboda ke kasuwar zuciyarka Allah Tabaraka wa ta'ala ya janye maka su, ya barka da dabarbarunka. Sannan daga ƙarshe kuma wannan ke ƙasar zuciya za ta jawo maka ƙuncin rayuwa ko kuma samun karɓan ukuba daga wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sannan za ta kora ka zuwa ga gushewa a wannan duniya. Za ka bar dukkan abin da kai rashin tausayi a kansa, za ka bar shi a duniya, za ka girbi sakamakon abin da ka aikata. Sannan dole wani lokaci sai an rasa ka a wannan duniya. Sannan kuma ƙarshen ka watakila jahannama ko wutar sa'ira mai huruwa. Allah ka tsare mu daga halin ƴan wuta da kuma waɗanda suke masu kama da irinsu. Anas ɗan Maliki yake cewa abubuwa guda uku, abubuwa guda huɗu suna daga alamar shaƙiyancin ɗan adam idan ya same su. Shine ƙeƙashewar idanu. Duk abin da ya kai kai kuka dan tausayin al'umma ba za ka yi kuka ba, kuma zuciyarka ba za ta koka ba, kai ba abin da ya dame ka. Sannan abu na biyu shine zuciyarka ta ƙeƙashe, in an ma wa'azi ba za ka ji ba, in kuma ka ga mutuwa ma ba za ka wa'azantu ba. Sannan na uku shine dogon burin ka yayi yawa a wannan duniya, bayan abin da Allah ya maka kuma duk da haka cutar mutane kake, kana mallake kayan mutane da ƙarfin tsiya, ko dai da ƙarfin kuɗinka ko da ƙarfin mulkinka ko kuma da waɗanda suka baka haɗin kai daga cikin masu mulki. Abu na huɗu sai ya zamanto cewa wato kwaɗayinka a duniya. Duk wanda ya tara waɗannan abubuwa guda huɗu, ana zai ke cewa lalle babu shakka wannan ya dukkan alamun shaƙiyanci da taɓewa sun tabbata gare shi. Ke ƙasar zuciya a cikin zuciya wata aba ce wadda take sa ɗan adam ya rinka gallaza ma al'umma ta hanyar mulki ko ta hanyar damar da ya samu. Sannan kuma tana tsirar masa da ƙin gaskiya, duk inda aka kawo masa gaskiya ba zai karɓa ba. Sannan tana sa shi ya bijire ma waɗanda suke gaya masa gaskiya, duk inda ya gansu sai dai ya fushi da su. Babu shakka wannan wata uquba ce wadda in Allah ya ga dama yake sa ta a zukatan wasu wadda baya ƙaunar su, waɗanda suka bijire ma dokokin Allah kuma suka bijire ma shari'ar Allah, kuma suka zamanto sun ƙetare iyaka akan shari'ar Annabi da addinin Allah. Shi yasa Allah ya ba da misalan su daga cikin Bani Isra'ila, yake cewa saboda warware alƙawuran da suka yi da kuma kafirci da suka yi ga ayoyinmu da kuma kashe annabawa da suke yi ba tare da haƙƙi ba, da faɗan munanan maganganu da suke yi na cewa zukatansu suna cikin rufi. Allah ya ce duk ba haka lamarin yake ba, mu ne muka rufe zukatansu saboda kafircinsu da suka yi, ba za su yi imani ba daga cikinsu sai ɗan kaɗan. Malik ibn Dinarin, Allah ya masa rahama, yake cewa babu wata musifa ko wata uquba da Allah zai buga a zuciyar ɗan adam kamar ya buga masa ke ƙasar zuciya. Dukkan bala'i ya tattaru a wannan guri. Zuciya ce ba ta da tausayi, ya mallaka kamar bai mallaka ba, ya samu kuma kamar bai samu ba. Duk da haka cutar mutane yake da abin da kuma cutar da su da gallaza musu da matsa musu. Babu shakka idan Allah ya yi fushi akan wani, to Allah zai cire masa tausayi daga cikin zuciyarsa. Ko waɗanda yake mallaka yake mulkansu ba zai ji tausayinsu ba, domin Allah ya yi fushi da shi kuma ya rumƙe zuciyarsa ba ta da tausayi. Shi yasa manzon Allah ya ce ba a cire tausayi da rahama da rangwame Akan al'umma sai waɗanda suka zamanto an cire rahama a cikin zuciyarsu. Yace ke kasuwar zuciya ita ce Allah ya tafiyar maka da jin tausayi, ka zama baka tausaya ma kowa, baka rangwanta ma kowa. Kai dai ya za a yi ka tara duniya, baka da gefe mai laushi, ba inda ake zuwa a sha inuwa a ƙarƙashin ka babu, baka da khushu'i a cikin zuciyarka, dukkan wani tausayi babu shi, rangwame da sauƙaƙa al'amura babu, kana jagoranci ne cikin zalunci da rashin tausayi da kuma gallaza mu al'umma, mu'amalar ka mummuna ce. Sa'annan kuma baka da tausayi akan dukkan waɗanda kake jagoranta, kuma baka karɓan uzuri, kuma kayi nesanta daga amfanar mutane, ba abin da kake sai cutar da mutane. Siffar ka ba irin ta manzon Allah ba ne. Manzon Allah ya ce ga siffar yadda ai Allah ya ce ga siffar manzon Allah yadda take. Yace saboda rahamar da muka sa a cikin zuciyar annabi da tausayi, ka zamanto mai rangwame a gare su. Da ka zamanto mai ƙeƙasasshiyar zuciya, da duk watsewa za su yi daga gefenka. Babu shakka mai irin waɗancan siffofi da muka ambata, al'umma dole ta watse daga gefensa. Mai irin wannan siffa kuwa da Allah ya siffanta annabi da ita, dole ka samu al'umma ta da ta tattaru a ƙarƙashinsa. Bayan wannan Allah ya ce ma annabi, kai musu afuwa in sun maka wato laifi ko in sun yi kuskure, nema musu gafara a wajen Ubangijinka, sa'annan shawarce su cikin al'amarinka, sa'annan kuma idan kai niyyar wani abu ka dogara da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku bayan Allah, ku sani tausayi da rangwame musamman daga masu mulki, musamman daga waɗanda Allah ya ba su mulkin al'umma, su rangwanta su tausaya, alama ce ta cewa zukatansu akwai tausayi, akwai imani, kuma akwai biyayya ga shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma idan mai mulki ya zamanto ke kasasshiyar zuciya ne da shi, ba shi da abin da zai yi sai gallaza mu al'ummarsa, to darajarsa za ta faɗi kuma mutuncinsa zai faɗi, sannan kuma al'umma ba za ta ƙaunace shi ba. Waɗanda duk suka zamanto masu tausasa ma al'umma, waɗanda suka zamanto zukatansu akwai tausayi, masu rangwame, masu sake fuka-fukansu akan talakawansu da rahama, Allah zai gadar musu da wasu darajoji waɗanda suke masu girma. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala zai yafe musu kurakuransu, sannan ma zai wajabta musu samun gidan aljanna. Domin manzon Allah ya ce an haramta akan wutar jahannama duk wani mutumin da yake da tausayi da rangwame akan talakawansa. Allah ya haramta jahannama ba za ta taba kona jikinsa ba, kuma yana kusa da shi Allah, kuma yana kusa da mutane. Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi. Babu shakka tausayi da rangwame musamman daga waɗanda suke masu mulki dalili ne akan cikar imani, kuma dalili ne akan cewa suna da ƙarfin imani da musulunci, sannan suna tausayawa a bisa zukatan mutane. Wannan yakan sa Allah sai ya tattara zukatan talakawan ya miƙa musu, saboda sun zamanto masu tausayin waɗannan al'umma ɗin. Wannan kuma shine yafi kusa da su a amsa musu bukatunsu a wajen Allah, kuma a karɓe su, kuma Allah ya musu rangwame ya tabbatar musu da ƙaunarsa a kansu. Wannan da muka ambata dukkan su ɗabi'u ne kyawawa waɗanda suke masu girma, waɗanda kuma ana da buƙatar masu mulki su siffantu da irin waɗannan siffofi. Domin ai manzo Allah ya ce yadda ma al'amarin yake, Allah yana tausayin masu tausayin bayinsa ne, sannan waɗanda ba sa tausayin bayinsa kuma Allah baya tausaya musu. Yace lalle kowace irin al'umma da ta wofantu kuma alƙawarin ta yayi tsawo, ya zamanto tana jujjuyawa cikin ni'ima amma akan fasikanci da bin Allah da kuma manta sha'anin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da nesanta akan addinin Allah, to wannan al'umma din ƙarshen ta ba zai yi kyau ba, kuma rayukansu ba za su yi kyau ba. Sannan kuma waɗannan zukata za su samu sanadiyyar ƙeƙashewa ta yadda zai zamanto zukata ba za su ji tausayin juna ba, al'umma za ta zamanto ba ta rangwanta ma juna. A wannan lokacin zuciyar ba za ta sunkuya ba wajen ambatan Allah, kuma za ta manta da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar mata. Shi yasa ma Qur'ani yake cewa sa'annan zukatansu sai suka ƙeƙashe, wato sai suka dawo kamar duwatsu. Ubangiji ya ce koma sun fi duwatsu ƙeƙashewa, domin a cikin duwatsu akwai waɗanda suke tsatsagewa sai ƙorama ta rinka fitowa na ruwa, akwai waɗanda kuma duwatsun suke tsatsagewa saboda jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, akwai kuma waɗanda suke wato samun wato sarayowa don jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce ni dai ban rafkana ba da duk abin da kuke aikatawa, ina sane da abin da kuke. Lalle babu shakka wannan rahama ce wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ke sanyawa a zukatan waɗanda ya zaɓa cikin bayinsa muminai. Yake cewa ai Allah yana tausayi daga cikin bayinsa waɗanda suke tausayin bayin nasa. Abu Huraira ya ruwaito hadisi daga baban Qasim yake cewa na ji manzon Allah yana cewa ba a fisge rahama daga zuciyar wani sai shiƙi taɓaɓɓe, shine ake cire masa tausayi, bai da tausayi.
Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi, sannan Imam Ahmad ya fitar da shi. Jarir ibn Abdullah al-Jabali yake cewa, al-Bajali yana cewa banzan tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa babu tausayi, Allah ba zai ji tausayin wanda baya tausayin mutane ba. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi da shi da Imam Muslim. Ku sani Allah ya muku rahama ya ku bayin Allah, lalle ke kasuwar zuciya wato ba ta iya canzuwa ta yi laushi dan imani da Allah, misali tunda ba ta yi imani da Allah din ba, kuma ba ta tausayi dan an ambata mata Allah tabaraka wa ta'ala. Irin wannan zuciyar ba ta samun wato laushi, sannan kuma ta yi nesa daga ayyuka nagartattu, sannan kuma mutane suna gudu, ba ta khushu'i kuma daga wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Irin waɗannan zuciya ba sa sunkuyawa a gaban Allah tabaraka wa ta'ala saboda sun rasa imani, sun ƙeƙashe. Qur'ani yana cewa waɗanda suka yi imani zukatansu suna nutsuwa ne da ambatan Allah. Yace ku saurara, da ambatan Allah ne zukata suke samun nutsuwa. Yace su ne waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari, madalla da waɗannan, kuma alhamdulillah wato da kyakkyawar makoma da suke da ita. Ya ci gaba da cewa lalle waɗanda suke muminai su ne waɗanda in an ambaci Allah zukatansu suke firgita, sannan idan an karanta musu ayoyin Allah tana ƙara musu imani, sannan suna dogaro zuwa ga ubangijinsu tabaraka wa ta'ala. Su ne waɗanda kuma suke tsayar da sallah kuma suke wato ciyarwa daga abin da muka azurta su. Allah ya ce waɗannan su ne muminai na gaskiya, suna da darajoji a gurin Allah da tare da gafara da arziki mai karamci, shine gidan aljanna. Babu shakka littafin Allah shine mafificin abin da zai lausasa zuciyar ɗan adam, kuma shine abin da zai sa zuciyar ɗan adam ta zamanto mai khushu'i. Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku daina yawan magana akan abin da bai shafi ambatan Allah ba, domin yawan maganar ku ba tare da ambatan Allah ba yana ƙeƙasar da zukatanku. Ka dubi yau yadda ake kafa majalisu na musu, haka kawai ba ambatan Allah, ba mai yi ma annabi salati, ba mai yin komai. Ka dubi yadda ake taruwa dubban mutane a filin ball ana cika, kuma duk zance ake na duniya ba mai ambatan Allah. Manzon Allah ya ce zan gadar, Allah zai gadar musu da ke ƙasar zuciya saboda yawan maganar su ba ambatan Allah a ciki. Ku sani mafi nesa a wajen Allah, mafi nesa da Ubangiji shine wanda zuciyarsa take kashe. In an kawo Qur'ani baya so, in mutuwa aka yi baya wa'azantuwa da ita, amma in zancen duniya ne zai iya tsawon wuni bai gaji ba. Babu shakka irin waɗannan sun yi nesa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya ku bayin Allah, musulunci dai abu ne mai sauƙi, kuma rahamarsa ta yalwaci komai, hatta dabbobi da suke yawo da ƙwari a bayan ƙasa, waɗanda suke a cikin gidajensu ba a ganin su, da tsuntsu da yake yawo a cikin kwansan gidansa, da sauran halittu da suka kasance a ɗakin da suke kwana, dukkan su rahama ya kai musu, a dukkan su musulunci ya kai musu gudumawar rahama. Shin kai ɗan adam kai ne kake zaɓen cewan kai nesa da Ubangiji, baka tausayin ɗan uwanka kuma baka rangwanta ma ɗan uwanka? Abdullahi dan Mas'ud yake cewa mun kasance tare da Annabi a wata tafiya da muka yi, sai Annabi ya bar mu a gindin wani guri, a wani guri shi kuma ya tafi biyan wata bukatarsa. Sai muka ga wata tsuntsuwa wadda ake kiranta Humra. Wannan tsuntsuwar da muka ganta, tare da ita akwai ƴaƴanta guda biyu. Sai muka ɗebe ƴaƴan muka riƙe. Sai wannan tsuntsuwar ta dawo a firgice tana zazzagaya mu a ƙarƙashin wannan bishiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya dawo daga buƙatarsa ya ce, wane ne daga cikin ku ya firgita wannan tsuntsuwar? Wane ne bai bata zaman lafiya ba da ke kasuwar zuciyarsa ya ɗauke mata ‘ya'ya? Ya ce manzon Allah ya ce kuma mayar mata da ‘ya'yanta. Aka mayar mata da ‘ya'yanta sai ta dawo ta nutsu. Yau fa jama'a an kai ba ma tsuntsuwa ba, ‘ya'yan mutane ake ɗebewa. Kuma masu yin sallah suna yin wannan aikin. Ka samu wasu daga cikin musulmai suna satar ‘ya'yan mutane kuma suna ɗiban ma manyan mutane. Ba wai ‘ya'yan tsuntsaye ba, ‘ya'yan ɗan adam. Ga manzon Allah da tausayinsa, ɗan tsuntsuwa ma ya ce a mayar mata da kayanta saboda tausayi da rangwame da tausayin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da shi. Yace bayan wannan kuma mun wuce a wata alƙariya, wani ƙauye muka wuce, sai muka ga tururuwa ta fito, sai muka kunna wuta muka ƙona ta. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce wane ne ya ƙona tururuwan nan? Da wane ne ya ƙona ta? Sahabbai suka ce bu ne ya Rasulullah. Sai manzon Allah ya ce musu bai kamata ba ga wani mutum yayi azaba da wuta sai dai ubangijin wuta. Yau ana sakawa mutane wuta torch, ayi torching ɗinsu da wuta wai dan ana neman wani abu na daban. Wannan duka azaba ce wadda bai kamata ba. Ko jami'in tsaro ne baya halatta yayi wannan aikin. Ya nemi dai wata hanya da zai biya tabbatar da laifi.
Amma ba wanda ya kamata ya azaba da wuta sai ubangijin wuta. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa. Abu Huraira ya ruwaito hadisi daga manzon Allah yana cewa, naji manzon Allah yana cewa Allah tabaraka wa ta'ala yayi rahama ɗai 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 har guda 100, amma ya riƙe guda 99 a gurinsa. Wannan yanki 99 duka ya riƙe su, sai ya saukar da rahamarsa guda ɗaya. Jama'a, duk fa yanzu a cikin rahama guda ɗaya muke zazzagayawa duk gaba ɗaya rayuwar da muke. 99 Allah ya riƙe su, sai an je gidansa na rahama, shine gidan aljanna. Ya kamata kai madalla, ya kamata kai buri, ya kamata kai aiki, ya zamanto cewa dan ka samu wannan rahama. Mafificin mutumin da ya kamata ka ji tausayinsa babu kamar ‘'ya'yanka, babu kamar iyayenka, babu kamar wato makusantanka, musamman waɗanda suka ji tausayi, wato ‘'ya'yan, wato iyaye, waɗanda sun ji daɗi da jin daɗinka, kuma sun wahala da wahalarka, sun kwana ba su yi bacci ba, sun gajiya domin kai. Ka ji tsoron Allah a cikin al'amarin iyayenka. Akwai mutanen da suke azabtar da iyayensu, akwai mutanen da suke saba ma iyayensu. Ka nema musu rahama a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wato kada ka kama su da wani abu, kada ka wulaƙanta su, kada ka yi musu tsawa. Sauke fuka-fukanka na tausayi a kansu daga rahamarka, kuma ka rinka addu'a, ka rinka cewa Allah ka yi musu rahama, ka ji tausayinsu kamar yadda suka rene ni ina ɗan ƙanƙani. Banda waɗannan nau'in, sai ‘ya'yanka ‘yan ƙanana da kuma matarka sun cancanci duk ka ji tausayinsu, da kuma sauran waɗanda suke wato ahalinka da ‘yan uwanka da ƙannanka da makusantanka, dukkansu waɗannan sun cancanci ka ji tausayinsu, ka yi musu rangwame, kuma suna da buƙata wa Allah a gurinka. Anas ɗan Maliki yana cewa ban ga wani mutum ɗaya da yake da tausayi akan iyalai ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace haka nan kuma waɗanda duk suke ƙarƙashinka, fadawanka ne ko masu maka aiki, masu maka wanke-wanke ne ko masu maka hidima, ko kuma waɗanda suke dangane da al'amarinka, ko masu yi maka hidima ko ma'aikatanka, ka ji tausayinsu, ka ciyaye al'amarinsu, domin waɗannan dukkansu suna da cikin buƙatar cewa ka tausaya musu da kuma rangwantawa. Kada ka zamanto mai ƙeƙasasshiyar zuciya, wanda ya zamanto mai kakkauran sha'ani, marar tausayi, sai ka karyar da al'umma kuma ka raunanar da al'umma. Saboda haka musulunci addini ne na adalci, addini ne na rahama, addini ne na tausayi. Shi yasa ya waiwaici waɗanda suke jagoranci a cikin harkokinsu na mulki, ya ba su hadisi, manzon Allah ke cewa, ya Allah, wanda ya jibinci al'amarin al'ummata ta hanyar komai nasu yana hannunsa, kuma ya tsananta musu, Allah ina roƙonka tsananta mishi. Ya Allah, duk wanda kuma ya mallaki al'amarin al'ummata ya mata sauƙi, ya Allah ina roƙonka wato ka tausaya ma wannan bawan Allah. Ya ku bayin Allah, ku yi ado da tausayi, da rangwanta ma juna, da rangwanta ma sauran ƴan uwa, ku yi rahama a tsakaninku, ku tausaya ma junanku. Manzon Allah ya ce wato ku ji tausayin waɗanda suke ƙasa da ku daga cikin bayi da halittu duka gaba ɗaya. Allah da yake sama da ku sai ya ji tausayin ku. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce ku yake cewa lalle Allah da mala'iku suna salati ma annabi. Ya ku masu imani, ku yi salati ma annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sannan manzon Allah yake cewa wanda ya yi salati a kaina guda ɗaya, Allah zai yi masa salati 10. Ya Allah, ka yi tsira da aminci a bisa bawanka manzanka Muhammad, bawan Allah, wato ɗan bawan Allah, kuma tare da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya, da waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Allah kai mana muwafaƙa zuwa ga shiryarka. Allah kai mana muwafaƙa zuwa ga shiryarka ya Allah. Ubangiji ka sanya ayyukanmu su zamanto cikin yardarka ya Allah. Ya Allah ka sanya mu cikin bayinka masu tausayi. Ya Allah ka ji tausayin mu a ranar da zaka fito da mu daga kabarurrukan mu ya Allah. Ya Allah kada ka bari tare da mu ko a cikin mu wani taɓaɓɓe wanda aka haramta masa rahama ya Ubangijin talikai. Ya Allah ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah ka kiyaye musulmai daga sharri da ayyukan zunubai. Allah ka kiyaye musulmai daga sharri da fitintunu. Allah ka haɗa kalmar musulmai su zamanto abu ɗaya. Allah ka ɗayanta safunsu su zamanto abu ɗaya. Allah ka yaye musu baƙin cikin da suke ciki. Allah ka kuɓutar da su daga dukkan wani takaici. Allah ka taimake su akan abokan gabansu kuma maƙiyanka. Ya Allah ka taimake su akan maƙiyansu kuma maƙiyanka.
Ya Allah, ka taimake su akan maƙiyanka kuma maƙiyansu. Ya Allah, ka jibintawa musulmai zaɓaɓɓu su jagorance su. Ya Allah, ka jibintawa musulmai zaɓaɓɓu su jagorance su. Ya Allah, ka jibintawa musulmai wato zaɓaɓɓu su zamanto sun jagorance su. Ya Allah, ka jibintar da masu tsoron Allah da imani a kanmu, ya Allah. Ubangiji, ka jibintar da masu imani da tsoron Allah a kanmu, ya mafi tausayin masu tausayi, ya rayayye, ya kuma dawwamamme, ya tsayayye. Ubangiji, ka tsayar mana, ka dawwamar mana da amincinmu da kuma amincin musulmai a duniya. Ya Allah, ka tabbatar da aminci a kanmu da zaman lafiya a kanmu, ya Allah. Ubangiji, ka tabbatar da amincinka a kanmu, ya Allah, da tabbatuwar mu cikin ƙasa da wadatuwa a cikin wannan ƙasa, ya ma'abocin ɗaukaka da girma. Ya Allah, muna neman tsari a gare ka daga tsadar kaya da bala'i da ake fama da shi na tsada. Ya Allah, muna neman tsari daga annoba, ka tsare mu, ya Allah. Ubangiji, ka tsare mu daga girgizar ƙasa da dukkan wata jarrabawa. Allah, ka tsare mu daga mummunar fitina, ya Allah, wanda ta bayyana a cikin ƙasa ko kuma ta ɓoyu. Ubangiji, ka tsare mu daga dukkan waɗannan abubuwa. Allah, ka gafartawa musulmai maza da musulmai mata. Ubangiji, ka gafartawa musulmai maza da musulmai mata, rayayyu daga cikinsu da kuma matattu, ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka ka ba mu rabo mai kyau a duniya kuma ka ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Ya Allah, waɗanda suka jibinci al'amarin mu wajen mulki, Ubangiji, ka jibinci al'amarinsu cikin abin da kai ka yadda ka kuma so shi, ya Allah. Allah, ka yi riko da kwakwalensu zuwa ga biyayya gare ka da jin tsoron Allah da kuma adalci da tausayi a zukatansu. Allah, ka sanya ayyukansu zamanto cikin yaddarka, ya Allah. Ubangiji, ka sanya ayyukansu zamanto cikin yaddarka, ya Allah. Ya Allah, duk majibinta da suka jibinci wato wani shugabanci a gidajensu ne ko a masallatai ko a wasu gurare, Ubangiji, muna roƙonka, ya Allah, ka sa tausayi kai musu muwafaka cikin wannan al'amari domin kiyaye amanarka, ya Allah. Ubangiji, ka ji tausayin musulmai, ka cire su daga cikin wannan fitina da suke ciki. Ya Allah, ka tsare mu daga dukkan wata fitina. Allah, ka sanya mana mafita daga cikin irin waɗannan fitintunu, ya Ubangijin talikai. Ya Allah, kai ne mai tanadi, ka tanada mana shiriya. Ya Allah, kai ne mai tanadi, ka tanada mana shiriya. Ya Allah, kai ne mai tanadi, ka tanada mana alheri da rahama da tausayi da gidanka na rahama, ya Allah. Ubangiji, kai ne rayayye kuma kai ne tsayayye, kai ne ma'abocin ɗaukaka da kuma girma. Ya Allah, kiyaye musulman da suke kalar Falastinu. Ya Allah, ka kiyaye musulman da suke Falastinu. Ya Allah, ka kiyaye musulman da suke Falastinu, ya Allah. Ubangiji, ka haɗa kalmar su cikin gaskiya. Ubangiji, ka haɗa safunsu ya zama abu ɗaya. Ya Allah, ka tabbatar musu da abin da suke so, ya ma'abocin ɗaukaka da girma, ya Allah. Ya ku bayan Allah, ku ambaci Allah da yawa, kuma ku yi ma Allah tasbihi, ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallama. Wa qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.